لا لا تحسب أن الدين بعيد عن حب وحياة، وبهجرك للدين ستحيا تعشق ما قلبك يهوى، أو أن الأيام ستحلو وترى الدنيا شط نجاة. دينك بحر من آمال، شط لجميل الأحلام. ليس الدين كما تخشاه، ذا ممنوع ذاك حرام. فالإسلام جميل حقا، هذا ليس هو الإسلام. كل أوامره تهدينا وتنادينا للخير، ينهانا عن كل طريق يأخذنا نحو الشر. فالله رحيم وحليم يدعو دوما للبر.
Jama'a masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu na Duniyar Matasa, shiri wanda yake gayyato muku wasu daga cikin matasa domin tattaunawa da su akan al'amuran rayuwa da al'amuran yau da kullum wanda suka shafi matasa, al'amura wanda suke da tasiri mai amfani ko kuma tasiri wanda yake mai cutarwa ga rayuwar matashi. Yau ma kamar kullum mun zaɓo muku wani maudu'i wanda yake mai daɗi domin tattaunawa da ku, domin abu ne wanda ya shafi matasa. Wannan matashiya da muke ɗauke da ita a yau ita ce karatu a ƙasashe na ƙetare ko kuma a ƙasashen waje, wanda sau da yawa a wannan lokaci da muke ciki za mu samu cewa matasa suna yunƙuri, kuma iyayensu su ma suna ba su gudunmuwa, suna tura su wurare daban-daban wajen ƙasashensu domin su je su ƙaro karatu. Lallai babu shakka, duk yanda abu yake da fa'ida da amfani, to ba a rasa shi kuma da wasu daga cikin cikas ko kuma wasu daga cikin matsaloli, wanda lallai babu shakka wanda ya je irin waɗannan wurare zai iya hangen wasu abubuwa wanda ba dole ba ne wanda yake zaune a cikin gida ya san su. Kamar yadda Bahaushe ke cewa, na zaune bai ga gari ba. Lallai babu shakka wannan magana haka take. Wannan shine dalilin da ya sa muka gayyato muku wasu daga cikin matasa wanda su ma suna karatu a irin waɗannan ƙasashe na ƙetare domin mu tattauna da su kan fahimtansu da kuma abubuwan da suke gani da kuma ra'ayoyinsu. Shin asali ma ya kamata a ce matashi ya fita ƙasar waje domin ƙaro ilimi, ko ko ya zauna a cikin gida, misali Najeriya ko Nijar ko wasu daga cikin ƙasashenmu, musamman masu magana da yaren harshen Hausa masu sauraronmu? Shin ɗalibi ya zauna a cikin garinsu domin ya karatu ko ko ya fita, wanne ne ya fi fa'ida, wanne ne kuma ya fi ainihin rashin fa'ida? A yau insha Allah muna tare da bakinmu wanda suka karrama mu suka zo har cikin studio, Malam Mahmud Abubakar wanda ya taho daga Gombe, wanda shi yana karatu a wata jami'a da ake ce ma Batarji a ƙasan Saudiya. Malam Mahmud, barka da zuwa. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. A gabana kuma akwai bakonmu na biyu, Malam Bashir, wanda yake shi ma ɗalibi ne wanda ke cikin wannan jami'a ta Batarji, wanda aka fi sani da Bashir Abubakar Rano. Malam Bashir, barka da zuwa cikin wannan zaure namu na Wisal. Lallai babu shakka na ji daɗi ƙwarai da gaske, kuma na sani masu kallon mu za su yi murna ƙwarai da gaske kan wannan goron gayyata da kuka amsa mana domin mu tattauna da ku kan wannan al'amari wanda ya shafi karatu a ƙasashen waje. Malam Bashir, ban sani ba, iya hasashenka dangane da tunanin mutane da tunani kuma na iyayen yara, menene manufofi da dalilai wanda suke sa mutane suka kai 'ya'yansu ƙasashen waje domin karatu?
Assalamu alaikum. Gaskiya wannan tambaya ce mai faɗi haka wadda ka yi min. Dalilan da suke sa a tafi ƙasashen waje nemo ilimi suna da yawa. Zan iya cewa asali ya ɗauka, tunda an san a zamanin baya gwamnatoci sukan zaɓi ɗalibai masu hazaƙa tun a wancan zamanin, su tura su ƙasashen waje su karanto wani fanni mai mahimmanci wanda ba a da shi a ƙasar, da zumma in sun dawo su zo su taimaki masu tasowa. Wannan mahanga ta farko kenan. Zan iya cewa a wannan zamanin da aka yi yawa, dambu in yi yawa bai jin mai, so sai ya kasance jami'o'inmu na cikin gida sun ciccika.
Wanda in dai kana son ka samu karatu na digiri, to zai kasance sai dai irin mai hazaƙar gaske wanda ya ciyo point, ya barin wuta, ya ciyo point da yawa a JAMB. So sai ya ga shine zai shiga makarantar cikin gida. Wanda kuma suke ba su yi karatu da wannan ba, sai ya ga sun kasance ba komai. Sai a ce, to ya za a yi in tafi nema jami'a? Sai wannan dalilin ya sa yara suna sawa iyaye pressure, mu ma a kai mu ƙasar waje mai karatu. Kaga wannan wata mahanga ce. Akwai kuma wanda shi ga nau'in abin da yake so ya karanta, amma babu shi a ƙasar, sai ya ce, to ni bari in fita. So wannan tambaya ce mai faɗi.
Wanda tana da faɗi.
Tana Gaskiya tsakanin.
ƙwarai da gaske. To ban sani ba, Sheikh Mahmud ko Mahmud da Abubakar, kana da wani ƙarin bayani gwargwadon fitan da kai, wani hasashe da kai wanda iyaye sukan kalla suke tura 'ya'yansu karatu saboda shi?
First of all, ni na goyi bayan karatu a ƙasar waje 100%, na goyi bayan. Kuma kamar yadda ya faɗa, ya ce ɗaya daga cikin dalilin shine in mutum bai ci JAMB ba. Ni ban ga wannan dare ba. Wataran abun yakan zama JAMB ba kullum bane yakan zama sau ɗaya ke shiga a shekara.
Na gane.
In baka ci wannan sau ɗaya shekarar nan, shikenan ya wuce ka, sai ka jira wani shekara.
Wanda shi misali doka ne kenan na Najeriya kafin mutum.
Kuma wannan matsala ne. Kuma za ka samu wataran mutum ba wai bai da ilimin bane, but ka san wataran jarabawa mu akwai irin sa'a hakan. So in abun bai jiyo maka ba, ka faɗi wannan JAMB ɗin shekara ɗaya, sai ka sake wani shekara ka jira.
Wanda wannan dalili ne da zai sa wanda yake da dama sai ya fita waje kawai.
Wanda yake da dama, in mutum Allah ya ba su ƙarfi, ni I believe it's okay mutum in da kan wani dalili ne ka tafi abun ka ƙasar waje, sai ne shekara ɗaya cikin rayuwanka ka je ka karatu.
Eh, na fahimta.
Kuma ni babban dalili na da na goyi bayan karatu a ƙasar wajen nan shine
Kafin in zo kan abin da ya shafi misali ra'ayi ta ɓangaren abin da ya shafi goyon baya ko rashin goyon baya, wannan lallai babu shakka za mu zo kan shi, saboda da kirinku za mu fahimci me ya fi kamata. Kuma iyaye da sauran ɗalibai wanda suke gida za ka ga sun samu manufa wanda yake abin koyi a wurinku. So lallai zan so a ce mun tattauna akan ra'ayinku ta ɓangaren a fita ɗin ko kar a fitan. Amma Mahmud, ka kawo dalili wanda yake mai ƙarfi, wanda lallai dalili ne da ke sa mutane suna fita, shine ƙoƙarin takaita shekaru, saboda ba dole bane a shekarun da mutum ya gama karatu ya samu jami'a a namu tsarin na gida. So kaga idan mutum ya yi tafiya, za ka samu cewa ya samu wannan dama wanda take cikakkiya, ya je kawai ya fara karatu a wasu ƙasashe na ƙetare. Mun gode, Mahmud. Abin da ya shafi ra'ayi, Hausawa sun ce ra'ayi riga. Yanzu kai idan aka tambaye ka, Bashir misali, menene ra'ayinka kan a fitan ma ko kar a fita, kafin mu shiga cikin maudu'in ka'in da na'in?
Eh, tsakani da Allah, ni ra'ayina shine ba koyaushe ne za a saki ɗalibi ko kuma matashi kawai sakaka ya fita ƙasar waje kawai da sunan karatu ba. So ni ina ga kawai gaskiya bai kamata ba kawai irin kawai mutum ya ce shi kullum zaɓinsa na farko a zuciyarsa shi bari ya fita ƙasar waje. So ya kamata a ce abin yana da iyaka, ana taƙaice shi haka.
Na gane.
Ba wai ina nufin gaba ɗaya bai dace ba haka, amma akwai wata mahangar da za mu kalla mu gani, to wannan ya ci ya cancanta mu ƙyale shi ya fita, ko kuma wannan bai kamata ya fita ƙasar waje.
Eh, kamar mai misali? Wata irin
Eh to akwai suna da yawa abubuwan haka. Wani za a ga irin kamar ya iya kiwon kanshi, wani za ka iya saka shi ya je ya fita ya yi abubuwa ba tare, kamar 'ya'ya nake magana, wani ɗan in ka sake shi ba zai je ya ja ma magana ba. Ana cewa ɗan kuka mai ja uwarsa zagi haka, in ji Bahaushe. To wani za a ga zai ci kalau, ba zai bata tarbiyyar gidansu ko kuma bata wa ƙasa suna ba idan ya tafi irin ka. Wani kuma idan ya je laifuffuka zai a ce wannan gashi ɗan Najeriya ne ya je yana yawon tazubar haka da sauransu da irin wannan. So kuma akwai kuma wasu dalilan haka da lokaci zai ba mu da zai fayyace su.
Da kyau. Ba laifi, wannan yayi. Mahmud, menene ra'ayinka? Kana tare da abin da Bashir yake kai, misali kan cewa shi yana ganin kawai bai kamata a saki abin sakaka haka ba kawai?
Gaskiya bana tare da maganin shi, bana tare da ra'ayin shi a nan gefen. Abu biyu ya faɗa a cikin maganin shi da bai min ba. Ɗaya ya ce in the first place bai kamata ma mutum tun farko ya ce shi ya yanke hukunci zai je shi ya karatu a ƙasar waje ba.
Eh, shi bai ganin haka.
Kuskure ne. Ina tambayar zan mai tambaya shine, ni yanzu ina karanta Medicine a nan Batarji. Let's assume ni na sa a raina ina so in kware a ɓangaren neurosurgery.
Shine kamar ɓangaren
Abun nan ɓangaren karatu ne na tiyata a cikin Cikin ƙwaƙwalwa.
abin da ke da alaƙa da ƙwaƙwalwa.
So let's say ni tun ina yaro ma dama ni na sa a raina ni wannan ɓangaren nake son kware. To ni tambayar da nake so mai shine ya gaya min sunan makaranta guda ɗaya a Najeriya da zan iya zuwa su min wannan abun.
To.
Makaranta guda ɗaya da zan je.
Wannan lallai ƙalubale ne gare ka.
Eh to. Eh, haka.
Mahmud.
Eh, ƙwarai, wannan abu ne da zai amma wannan magana da yake wannan mataki ne na ajin masters haka, ba wai ana magana ne a kan ajin digiri na farko ba.
Amma ai In ka lura da maganar Mahmud, yana magana tun mutum yana ƙarami za ka iya samu.
Eh, maganar da ni maganar da ni har yake cewa tun farko bai kamata in ce ni abin da nake nufi, kana gama sakandiri ka ce kai a ranka, tunda wani abu ne ake yi, har wani ma sara ake yi, ce ai wana ya yi flying, ka gane abin da ake nufi?
yana Ma'ana ya yi ya bi sama kenan.
Wana ya fita ƙasar waje. To daman tun a secondary school ana tattauna, ni wallahi ai ba zan karatu a jami'a ba.
A cikin
Ba ni baran ka, ai ni flying zan yi. Tun farko sai ya saka wa kansa daƙiƙantaka, ba zai ci ma JAMB ba, saboda in an zo ƙasashen waje akwai wani abu da ake cewa foundation, ya sai ka dan fara yi sai ka zo sai ai.
A ba mutum wani ɗan shekarar farko haka.
Amma sai ya ga mutum yana cewa ai ya dawo bayan shekara ɗaya, ai ni na yi flying, sai ya ringa kallon abokanansa, to ai su kamar ma ba wasu abu ba. To ni abin da nake nufi shine alal akalli ka gwada yin jami'an JAMB ɗin, kaga ka samu gurbi a makarantar jami'a ta ƙasa Eh, sannan kafin ka ce za ka fita ƙasar waje.
cikin gida.
Kuma ni ba wai na faɗa gaba ɗaya kawai bai da wani muhimmanci a fita ba.
Akwai fa'idoji
Akwai, kamar yadda ya faɗa, irin neurosurgery ɗin, ina cewa wasu muhimman courses ya kamata in babu su ka bincika a ƙasar sai ka fita.
In babu Babu laifi mutum in akwai su,
Amma in babu su, muna da su, sai mutum ya zauna tunda
To, a Bashir, akwai tambaya wanda take na san za ta zo hankalin masu kallo. Shin kana nufin misali karatuttukan da ake da su a gida da wanda ake da su a waje, ya yanayin karfinsu? Na gidan yana da ƙarfin da ya wadati mutum misali ba sai ya fita ba, ko kana ganin cewa a'a, rauni ne ke abin nan, misali ko malam wani mutum daban haka ko Mahmud ya rinka jin cewa a kawai ai akwai ma rauni, ko da ko akwai wannan course ɗin, akwai wannan karatun da ake wanda in ya fita waje zai same shi da ingancin da ya fi wannan?
Eh to, na abin da na fuskanta, in muka ce za mu kwatanta irin wasu ƙasashen, sai ya ga jiha ɗaya tana da jami'a kamar 15. So yayin da kake da irin wannan, wasu ƙasashen daman ba sai sun fita karatu ba, amma mu za a ga ƙasashen mu jami'a ɗaya ce a jiha, wata ma babu ma jami'ar. To sai ya ga jiha uku ce ta baibaye, kowace 'yan jiha suna zuwa nan jami'a karatu.
Na gane.
To daman dalili yawa muka yi, mu mun yi yawa, sannan kuma jami'o'in kaɗan ne.
Na gane.
Kaɗan ne. Amma ni abin da nake cewa, idan ka gwada ka ga ba ka da damar yin gurbi a karatu a ƙasar, sai ka ce bari ka tafi, sai ka je waje.
To babu laifi mutum zai iya
Amma in mutanenmu suka je waje, na ƙara maimaitawa, suna yin yawon tazubar, suna zuwa ba karatun suke ba. Na ɗaya kenan.
To To yanzu
Na biyu kuma suna zuwa su je, tunda 'yan ƙasar mu su je su ba da kuɗaɗe su dawo da kwalin da bai da ƙarfi, tunda dama in dai kayo karatun dawowa za ka yi. Ɗaiɗai ne in sun yi karatun suke iya samun masu yi aiki a ƙasashen wajen da suka je.
To amma ban sani ba, kai Mahmud, kana ganin cewa lallai misali galibin ɗaliban nan irin karatun da suke kenan ba sa mai da hankali, kuma irin yawon tazubar kamar yadda Bashir yake faɗa, abin da ke faruwa kenan?
Kamar yadda ya magana akan tarbiyya, ni na ga abun in tarbiyya has always been exaggerated a ƙasar waje, sai a ce babu tarbiyya. Tarbiyya ni a gani na daga gida ke fara shi, bisa yadda aka ɗauko ka gida. Yadda aka ɗauko ka shine tarbiyya. In yadda mutum ke so, ai bisa garin da ka tura ɗanka ne. Akwai bambanci between wanda ya tura ɗan shi kamar a ce ƙasan Turkiya da wanda ya tura ɗan shi ma can Asia, irin su ƙasan China haka. Akwai bambanci. So in a yayin da yaro ya samu tarbiyya mai kyau, ni na ga wannan ba abun da zaka saka
Ba damuwa ba ne sosai misali.
To bai ganin kuma tasirin abokai?
Wanda za a iya haɗuwa da su wanda
su gurɓata, tunda ai ana tura ma ɗalibai mata karatu, sai ga mutum
A'a, za mu zo, lalle akwai maganan kan ɗalibai mata.
To, amma dai Tasirin ɗalibai dai. Abokai.
Abokanayen a Najeriya ma muna da abokanai, duk inda kake kana da abokanai.
To kuma kaga wannan ai dalili ne, Bashir,
Ina da
To amma kuma yayin da
akan cewa
Ina da manyan abokanai.
kake ganin sai kai wata 6 kafin a ganka, sai kai wata 6 kafin iyayenka su gani, ai da duniya kullum.
Amma ba a ɓaci a gida?
Akan ɓaci a gida, amma ai akwai nauyin ganin iyaye kullum haka.
Tarbiyya ba ta lalacewa a gida misali?
Akwai nauyin kuma irin tasirin.
Not necessarily.
To ai an fi tura wanda suka fita ƙasar waje kuɗi da yawa a hannunsu.
Not necessarily. Ina da abokanai da suna karatu a Zaria. Sai semester biyu sun ƙare gaba ki kafin su dawo gida.
Na gane. Misali.
Karatu ne wanda ya yi zafi.
Na gane.
Suna karanta medicine. So ba sa ma samun hutun bai da yawa gaba ki ɗaya. Sai sun yi kusan wata nawa, 8 ko 9.
Wanda za a iya cewa ma ba su da bambanci kenan da wanda ke kasan waje, tunda zai yi
To, bambanci su In tarbiyyar ne, ina da abokanai fa da sun yi karatu a wasu makarantu a Najeriya. Yadda zan zo in yi kukan matsalan na ga wani abu da bai min ba a nan kasan, su ma za su ce min su ma sun ga wani abu a makarantar su bai musu ba.
da bai musu A gida. To
So tarbiyyar ina ga bai kamata a saka shi a cikin abu nan ba Babban abun da mutum ya duba quality of karatu ne, ina ne karatu ya fi ƙarfin.
a matsayin dalili.
Na ɗaya quality, kuma za ka raba da ciki da yawa. Ɗaya ka duba gani wanne ne za ka gama da wuri. Kana so karanta medicine, misali nake maka, medicine a Saudi Arabia an ce za ka gama shi a cikin 5 years. Ok, sai kuma on the contrary ɗayan kuma yana so ya karanta medicine a Nigeria, let's say a Maiduguri. Ba ka tsammani ya gama shi a cikin 5 years, bai zai yi ba.
Mahmud, kana cewa a kula, abin da yake muhimmi a kula da shi shine abin da ya shafi quality na karatu, kuma sai ka kawo misali a matsayin cewa ana gama karatu a lokaci wanda yake gajere. Ba ka ganin misali akwai cin karo tsakanin ingancin karatu da kuma gama shi da gaggawa?
To abin da nake nufi da nake gaggawa shine mutum ya gama akan abun nan ideal shekarun da ya kamata. Daman a kowane ƙasa in ka je, ba Najeriya ba, ko ina, ideally mutum zai gama karatun engineering 4 to 5 years.
Ma'ana abin da yake ya dace.
In kana medicine ne, an san shekara 5 ne. In kana wani abu, sai a ce maka shekara 3 ma gaba da kana architect, an san shi ma 4 years ne.
Na gane.
To inda ni nake maganan sauri yadda ya zama ya affecting quality shine a yayin da ya kamata gama 4 years a Nigeria, in most cases ba za a gama 4 years nan ba, banda ma cewa strike, wani ma ba strike ba. Bari maka misali da Maiduguri. Akwai friend ɗina da yake Maiduguri, shi yadda ya min bayani ya ce min in ya zo, duk lokacin da ka zo shekaran ka na uku, sai ka yi hutun kusan wata 9 a gida. Wannan zallan hutu ne, babu strike, babu wani abu.
A'a.
Dalili shine aji biyu ne a lokaci ɗaya, sai ajin gaba sai an yi wani aji a lokacin da kai kana hutun nan, za a wasu aji suna aji uku.
A kamar Saboda ko babu isasshen wuri misali ko malamai da sauransu.
Kai kana gida kana hutu. Babu isasshen abun nan. Duk suna cikin factors ɗin, kuma student ɗin suna da yawa.
Suna da yawan da sai a sa su su Na gane.
makaranta zai yi ɗauka. So sai kai kusan wata 9 kana zaune a gida baka komi. Shekara ɗaya kenan ka ƙona shekara ɗaya a sunan hutu. To kaga wannan matsala ne.
Ba matsala ce ƙwarai da gaske. Duk da yake shi ban san abin da ya sa ba Bashir ya isa zuwa ga cewa shi yana ganin fa'idan fitan bai da yawa.
Matsala ne.
Eh, ai kaga shi yanzu ban tare numfashinka ba, ya taƙaice magana akan manyan courses da ake karatu, kamar yana ta magana akan medicine, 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 yana magana irin engineering, architecture. Ai ka san duk wanda suke, ba zan ce wai malalata ne wanda suke tafiya ƙasar waje karatu ba, amma yawanci za a ai kwamfuta suke karanta, IT, ko kuma ma course ɗin kwalliya, ko kuma dai wani course da ma kai ba ma ka san duk akwai. Haka ne, amma ai wani yawanci wanda suka fita ba ga kaɗan ne, ba su fi kaso 1 ba cikin 100 masu tafiya karanta courses masu yawanci
Amma abin da zai kawo abin da zai kawo rudu, Mahmud, Bashir, shine lura da cewa kai ma a ƙasan waje kake karatu. Me yasa kake da wannan ra'ayin?
Eh, a ƙasar waje nake karatu, amma ni abin da nake karanta zan dawo in yi amfani wa al'ummata. Amma akwai wanda ya je ya karanta irin kwamfuta, ko ya karanta kwalliya, ko ya karanta dai wani abu, za a ga shi bai da wani mai haka za a gaji.
To kaji Mahmud yana cewa karatu duk wanda yake yana da amfani.
Ba shi ne dalilin da zai sa ba shi ne zai sa ɗalibanmu su je su cika wuri su ƙi gama karatun ba, su cunkushe a ƙasashe har su ringa jawo mana ma raini a idanun duniya.
A Mutanen duniya.
Sun je sun cika wurin kuma ba karatun suke ba. In ma sun dawo da kwalin, za a ga ɓaɓɓoye shi suke.
Saboda
Saboda bai da abin da
Cewa kai karatu, ilimi duk inda yake kaje ka nemo ta. Inda ilimi yake kaje ka nemo ta. Kuma ba za ka rena wani karatu kace don mutum ya karanta kwamfuta ba. To bari in gaya maka, zamanin yanzu a gaba zai zo ma ya zo ya zama mai shara ma in ma bai da kwamfuta bai samu aiki ba.
Idan bai iya kwamfuta ba.
In bai Kwamfuta ba. Ai ba za ka ce don wannan karatun ka yi magana irin design. Designers yanzu ɗaya daga cikin manyan aiki ne, kamar a irin su Abuja haka, babban aiki ne. Wani ka je ka karanta da designing, ka zo kana designing gidan wani, ka mai designing.
Mutum ya fita ƙasan waje don ya koyi design.
Don ya koyi designing ba wai lalaci bane, a'a.
Ilimi ne wanda ya duba ya gani bai samu wanda ya kai wannan ba, amma ya je ya nemo don babban aiki ne yanzu a zamanin yanzu. Design da kake gani kamar irin manyan garuruka da an waye kamar su Abuja haka. Ba ka abun nan ba ka ce kawai don mutum wanda suke zuwa ƙasar waje su lalace ba ne. Akwai wani abu da nakan je sai a ce wai karatu a ƙasar waje bai da wahala. Babu, ba haka ba ne. Wannan ba haka ba ne magana nan.
Ko?
Karatu duk inda yake, karatu yana da wahala.
Yana da
Kawai dai in mutum yana, akwai ƙasashe da kana da kayan aiki din. In engineering ne, akwai kayan aiki, akwai practicals da yawa. So abun da ya kamata ka ɗauki lokaci da yawa kafin ka gane, cikin ƙanƙanin lokaci za a sa maka shi, kana gani a kwamfuta, a maka demonstrating, lokaci kaɗan sai shiga kanka, ka gane.
Na gane. Ok, kenan kai baka da ra'ayin cewa wai misali sauƙi ne ya sa mutane ke fita ba maki, wasu abubuwa suke da shi na kayan aiki wanda kake ganin sun taimaka wurin sauƙaƙa karatun.
Ba sauƙi ba ai. In the first place, in ka ɗauka courses da yawa ba yi a Najeriya. Zan maka misali, piloting ana a Najeriya a Zaria board, za ka haɗa quality shi da wanda
Ilimin abin da ake ilimin tukin jirgi, eh.
In mutum ya karanta piloting a Najeriya, sai dai ka zama instructor. Yadda ni dai nake da sani akai, sai dai ka zama instructor board, ba ya kai ka tuka jirgin ba.
Ok, mutum har ya gama wataƙila ba zai rinka tuka jirage ba.
Sai dai za ka iya ka zama instructor, kai ka koyar da wasu yadda ake tuka jirgin.
A kuma ba ka mutum bai tuka yana koyarwa?
Ba kai ba za ka je ka zama wani wanda aikin ka shine ka je ka wani direban jirgi.
direban jirgi misali.
Babu. Akwai marine abu nan, marine.
Eh, abin da ya shafi
abubuwan da ya shafi irin su cikin ruwa haka nan. Ana yi a wasu wurare tun ba ga can ɓangaren south na but amma ƙarfin shi ma ƙarfin bai da yawa.
Bai da yawa.
Aeronautic engineering ba a ma yin shi gabaki ɗaya a Najeriya.
Ba a yin shi kwata-kwata?
Ba a yin Gabaki ɗaya ba a yin aeronautic engineering.
jami'o'in su.
Da zo na kira neurosurgery, shi ma ba a yin shi a Najeriya.
Wane?
Wanda na maka magana kan ƙwaƙwalwa.
Eh, abin da ya shafi
To ba a yin ta. To ba wai sauƙi wani mutum yake nema. Babban abu ma ni bari mu yi wani tambaya guda biyu. Tambaya na farko shine, shi dan Kano ne ba?
Eh, dan Kano ne.
Kowane shekara a Kano up to 70,000 mutane, students, suna gama abun nan makaranta. Yi min bayani, ya yake su ayi da mutane 70,000 da suka gama makarantar nan, ɗalibai 70,000, ya yake su ayi da su? Wani makarantu za su saka su?
Eh, zan iya yi ba. Wannan mai sauƙi Ta biyu.
Tambaya biyu ya ce, tambaya na biyu.
Kuma kar ka manta cewa shekaran da na gama makaranta, ni na ce ni ina son karanta medicine. Sai nan ni applying ABU Zaria. ABU Zaria mutane uku kawai suka ɗauka da Gombe.
Daga garinku?
Mutane uku kawai. Me ne chance ɗin cewa a cikin mutane over, ban san yawan ba, amma ce ina cikin mutane uku nan? Bai zai yiwu ba.
Bai da yawa gaskiya.
Tambaya na farko shine, yin bayani 70,000 da suke gama kowane shekara Ya za a yi su?
a cikin misali Kano.
Wannan tambaya ce mai sauƙi.
Malam Bashir, ya haƙuri, ya haƙuri Malam Bashir, na ga lokaci ya hararo. Za mu so mu je hutun rabin lokaci, saboda idan mun dawo sai ka sami isasshen lokaci saboda kai kace-kace da waɗannan matsaloli ko kuma dalilai da Mahmud ya kawo. Jama'a masu kallon mu, za mu je hutun rabin lokaci, za mu dawo ba da daɗewa ba mu ɗaura daga inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.